Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala
Muhammad.
Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirina. To insha Allah, kamar yadda nake faɗi cewa za mu yi magana ne akan abin da ya shafi wafatin Imam Hassan salamullah alaihi, wanda ya yi daidai gobe ne zai zama 7 ga watan Safar. To saboda yanayin gobe, tun da ba mu da karatu, sai ya zama mun yi yau ko akwai tare a ƙarƙashin uhuyu amrana rahimallahu man ahaya amrana, da kuma inda aka ce mana wa gafiru lil ladina la yarjuna ayyamal lahi ko liyajzi qauman bima kanu yaksibuna. To mu za mu raya wannan, kuma sannan za mu yi haƙuri kamar yadda muka kwatance da Shehu mai gidan bulo ɗin. Kaga wannan ai ba wai faɗa mana muka yi da shi ko shawarwari ne muka ba da. To saboda haka Imam Hassan, amincin Allah ya tabbata a gare shi, kamar yadda ya tabbata a tarihin shi, haihuwansa 15 ne ga watan a Ramadana ko shekara kamar ta uku ne hijiriya, ta 625 miladiya, 625 miladiya aka haifi Imam Hassan salamullah alai. Ya shahada 7 ga watan Safar shekara ta 50 bayan hijira. Ka gani haka ya kawo mana shekara ta 50 bayan hijira ko shekara nawa aka yi abin nan ka lalle Imam Hussein shi ma ya dan sha wahala. Shekara ta 50 bayan hijira fa Imam Hassan, kaga akalla Imam Hussein an kai 11 kenan ana wannan juye sauyata juyeta da su akan abin da ya shafi wayannan mutanen ko. To shikenan, Imam Hassan, amincin Allah ya tabbata a gare shi, dan Imam Ali dan Fatima Zahra salamullahi alaiha, ana masa alkunya da Abu Muhammadin, kuma manzon Allah ne ya sa masa Abu Muhammad. Kannahu bidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina da amincin Allah ya tabbata a gare shi masa kinaya da wannan. To ba za mu ɗau dogon abu ba. Abubuwan da suka faru akan abin da ya shafi Imam Hassan, ko ya san shi, kuma kaman waccan magana da shi mai gidan buloyi ko akwai hamziya, akwai baituka da ya kawo akan abin da ya shafi yake siffanta manzon Allah da Imam Hassan da Husaini, yake siffanta shi da Annabi da Hassan da Husaini kaman dungunya ne da 'ya'yanta biyu. An sanya an lura manzon Allah da Hassan da Husaini suna masalaya a cikin al'umma, inda duk yayin da in kaga dungun dugun an ce ya ce ai za ga 'ya'yan biyu a ƙasa, ba a yin dungun ba 'ya'ya. To in ka yi dungun ba 'ya'ya, za a gane ta ce koya ko nu ko za a gane? To haka in ka ce ka riƙe Annabi ka saki 'ya'ya, babu, ba sunanta ya ba. An lura haka mai Shehu Sa'id al-Busiri ya kawo a cikin Hamziya, baiti ne guda ya yi shi cewa suna masala ya manzon Allah da. To a ƙarƙashin wannan, a cikin abin da ya shafi sharhi da Shehu Ahmad Tijjani yayi maganar makasan Imam Husaini. To Shehu mai gidan bulo in ya je ya duba wannan sharhin da Shehu Abdul da Shehu Ahmad Tijjani yayi a sharhin Hamziya, sai ya dawo da baya ya gane, kuma har ya la'ance su, ya tsitsine musu, sai ya zo ya gane shin wa'annan yanzu su waye yan Shi'a suke cewa sun kashe Imam Husaini. To shi da ya ce wa'annan din kuma yan Shi'a ne ko in shi'anci ne tuna da Imam Husaini, la'antar makasan Imam Husaini shi'anci ne. Shehu Tijjani dan Shi'a ne? Dan Shi'a ne, tunda yayi baiti kuma ya masala wilayarsa zuwa ga yawwa. An lura? To da sauransu wasu abubuwa daban-daban a cikin Alburda ma haka akwai a kala-kala hujjoji. In Shehu mai gidan bulo ya buɗe tunaninsa duk zai ga wannan abun. Ka gani ko? Saboda haka riko da iyalan gidan manzon Allah, kuma in batun wai zagi ake, ba zagi ba ne ba, faɗin gaskiya ne ko? Naga dan gwaro suna magana da wani ya zage, ya ce daga faɗan gaskiya sai ka yi ringa zage da ni. To faɗan gaskiya ce ai, kuma haka Imam Ali ya koyar da mu ko kar ku zamo masu zagi, ku zama ku ce dai sun yi kaza, sun an ce musu kaza ko. To ai wannan ake faɗa. To wannan ma shine abin da yake faruwa, domin akwai ihtijajat wancan da muke karanta aya take da suna ɗin nan Risalatul Huquqi ta Imam Zainul Abidin, balagatu Ali Zainul Abidin ce wannan, kuma balagatu Imam Hassan wal Husaini ne. Kaga ka ji dai magana da Imam Zainul Abidin ke, to ga ta Imam Hassan da Husaini su kuma tasa an haɗe ta ma guri ɗaya saboda ba a raba su, ƴaƴan ya ne. Ka gani ko? To akwai kuma duk a'imma kowanne yana da ita mai dungun gaba ɗaya, shi kuma aka kira ta sana Hajjul Balaga.
Duk wayannan nasu da ake gawa, shi kuma tasa sai aka ce mata Nahjul Balaga, tsororuwar balaga ita kuma ta Imam Ali. Amma nan kowa sai da ce balagatuwa ne. To wannan balagar Imam Hassan da Husaini ce, kuma duk maganganun suna ciki. To daga ciki za mu ɗauki ta Imamu Hassan ɗin. Akwai ihtijaji da suka yi kafin Muawiya ya sa a kashe shi. To akwai ihtijaji da ya kawo wa Muawiya na hujjoji tsakanin shi da kuma na tare da shi. Ya ce al-ihtijajin Imam Hassan alaihi salam wa ashabahu ala Muawiya alaihi to ma abin da ya dace da shi ko? Ya ce abin da ya cancanta da shi ya tabbata a gare shi. Ka gane? Ya ce rawa Sulaimu bin Qais. Sulaim bin Qais au Salim ya rawaito kala ya ce samitu Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talibi. Naji Abdullahi mijin Sayyida Zainab kenan. Dan Ja'far Tayyari. Ka gani ko? Dan Abi Talib Ja'far Tayyari din. Kala ya ce kala li Muawiya. Wata rana Muawiya yake ce mini ma ashadda ta'zimuka lil Hasan wal Husaini. Menene ya shawo kake yawan girmama Hassan da Husaini? Wannan wani sakarci ne yake sa kake girmama Hassan da Husaini? Ku ji? Ma huma bi khairin minka. Ai ba su fi ka ba. Amma wani kan ba masu kake duk inda kaje kaza kaza. An lura? Wala abuhuma bi khairin min abika. Baban su bai su babanka ba. Imam Ali dan gidan waye? Abu Talib. Ja'far Tayyari dan gidan waye? To shine Muawiya yake fai. Wai nan nasiha ce yake wa Abdullahi mijin sai da Zainab. Me kake ta girmama wani Hassan da Husaini? Ba su fi ka ba. Baban su bai fi babanka ba. An lura? To sai ka san su yan siyasa ne na kata'in duniya. Kai duk wani ma'aiki ne mai wadari a wajen sai koyi wadara. Wa ma abuhuma bi khairin min abika. Yace walau la anna Fatima binti Rasulillahi. Inda ba nan Fatima yar manzon Allah bace. Kaji kaga zai kwana ko? Da in ya zai faɗa mana nan ma. Yace walau la Fatima binti Rasulillahi, inda ba nan Fatima yar manzon Allah bace, la qultu, da na ce ma ummuka Asma'u binti Umaysi biduniha. Da na ce babarka Asma'u binti Umaysi ba ƙasa da Fatima take ba. Ma'ana da ya ce duk ɗaya ne ita ma da binti Umaisi, to wannan kuma an ce binti Rasulillah. To dan ya san in ya faɗa ya kira ruwa, kaga ya ba za a yadda ba. Saboda haka sai nan, amma shi a wajensa binti Umaisi ma ta fi sai da Zara. Haka yake a cikin zuciyarsa. Ka gani ko? Ilo ne ce ka shiga zuciyar ne ka gani? Ban shiga ba, shi ya fitar. Kuma a nan gun za mu gani. An lura? To ya ce wai inda ba dan Fatima yar manzon Allah bace, da na ce ai babar ka bintu Umaisi ba ƙasa da Fatima take ba. Haka ma yake so ya ce da Abdullahi dan Ja'far. Kala fagadabtu min maqalatihi. Abdullahi dan Ja'far mijin sai da Zainab ya ce sai na fusata, sai na ji na tukunduma, sai na ji raina ya ɓaci. Wa akhadhani ma la amliku, har na kasa mallaka kaina. Wa akhadhani ma la amliku, ya ce har abin da na kasa mallaka ya kama ni. Ai dole ne ma la amliku. Fa qultu, nace masa innaka a laqalilil ma'rifati bihima. Yace kop, amma lalle kai kana da ƙarancin sani, kai ka jahilci Hassan da Husaini, lalle kai jahili ne. Wa bi abihima, kai ka jahilci babansu, baka san su ba, baka san babansu ba. Wa ummuhuma, baka san baban tasu ba ma, har da kake kwatanta ta ba dan ita yar manzon Allah bace ma, da ka ce duk ɗaya suke da wata. Yace bala, ya ce wallahi huma khairun minni. Yace billahi ladhi sun fi ni. Inji Abdullahi ya ce na rantse da maka da Allah, Hassan da Husaini sun fi ni. Wa abuhuma khairun min abi, babansu ya fi babana, duk da suke mahaifi ɗaya. An lura? Yace amma babansu ya fi babana. Wa ummuhuma khairun min ummi, mahaifiyarsu ta fi babata. Wala qad sami'tu rasulullahi, ya ba zai bashi amsa. Yace dan haƙiƙa ni na ji manzon Allah ya qulu fihi ma, yana faɗa akan Hassan da Husaini, wa fi abihima, yana faɗa akan mahaifinsu. Wa ana gulamun, lokacin ina ƙaramin yaro na ji manzon Allah yana faɗa akan su. Fa hafistuhu minhu, kuma na haddace abin da annabin ya faɗa. Ina ɗan ƙaramin yaro na ji annabi ya magana akan Hassan da Husaini da Ali da Fatima, ɗan ƙaramin yaro kuma na haddace. Wa wa'aituhu, na kuma kiyaye, yanda ko wani mai kwange ya canza zan gane cewa an canza ba ga annabi ya ce ba. Shine wa'ayi. Ka gani ko? To shikenan. Sai ya ce faqala Muawiya, Muawiya sai ya ce walaysa min al majlisi ghayr al Hasani wal Husaini wa ibn Ja'far Rahimahullah. Kaji hadda mai yake cewa faqala ma Muawiya, sai ce to ai yanzu tunda nan gun ba kowa daga Hassan sai Husaini sai dan Ja'far, wato shi Abdullahi din kenan, babu Hassan sai dan Ja'far, sai ce rahimahullah, Allah ya ji kansa. Ka san su da makirci. Kaga yanzu tunda babansa ya yi shahada ko Muawiya ya faɗi sunansa ya ce Allah ya ji kansa, inda ya ga dama ma zai iya hawaye. Kaga duk nan ƙara jefa kira ne, har yanzu dai kamfen ne yake wa shi Abdullahi din ko. Yace illa wa ibn Ja'far rahimahullah, dan Ja'far, Ja'far Tayyari kenan, Allah ya ji kansa. Wa ibn Abbas, akwai kuma Ibn Abbas, wa akhihi al-Fadl, da kuma dan uwansa Fadl. Allura sai yake cewa hatima sami'ta fa wallahi ma anta bikadhabi, faɗa mana duk abin da ka ji din. Ma'ana nan gun ai duk ko ne, ni kaɗai ne bare a ciki, ba wani mutum baƙon ido wanda in ya ji zai min tawaye. Faɗi duk abin da ka faɗa, kuma na rantse na san ba za ka yi ƙarya ba. To faɗa mana me ka ji manzon Allah ya faɗa. Faƙala innahu a'zamu mimma fi nafsika. Sai Abdullahi ya ce wallahi abin da zan faɗa ya wuce duk abin da ranka ya ɗauka, abin da zan faɗa ya wuce duk yanda kake tunani. To ƙala wa in kana a'zamu min uhudin, a gani sai Mu'awiya ya ce masa ka faɗa ko ya fi Uhud girma. Da Allah ga duba gani, magana za a kai manzon Allah wai an ce abin da za a faɗa girman sa ya wuce abin da ya wuce tunanin shi Mu'awiya. Sai ce faɗe shi ko ya fi Uhud. Fa innahu ma lam yakun ahadun min ahli shami la ubali. Tunda dai ba kowa a cikin mutanen Sham, ba san me muke ba, muna nan zama ne aka yi daga su sai su. Wai tunda dai mutanen Sham ba za su ji ba. Shari'a kwamishin ne, ina ne aka yi zaman nan da Malam Abu Jabbar? Eh, aka ce eh, inda aka ce za a yi magana akan abin da zai kira da sunan muƙabala ta karke da abin da suka yi. To shi ma Muawiya ga ya haɗa ga Imam Hassan da sauran duk na tare Imam, shi kaɗai ne a wajen ba bako, ko escort ɗinsa ba su biyo shi ba saboda kada su yi imani. Sai ya ce to faɗi duk abin da gaji a wajen annabi, abin da ba mutanen Shan ba wanda zai ji balle a min tawaye, saboda haka faɗi ɗin mu ji. An lura? To shi kenan. Ya ce tunda dai ba kowa daga cikin mutanen Shan, faɗi duk abin da ya ga dama. Amma idza qatal, yawa ce, amma idza qatala Allahu dagi takum, musamman ma tunda Allah ya riga ya kashe dagutun ku. Allah ya kashe dagutun ku. Kun san waye dagutun? Imam Ali yake nufi. Tunda dagutun ku ya mutu, faɗa mana mu ji. Imam Ali ba ko shine dagutu a wajen Muawiya. Munna yake yi. To wannan magana ita ma sai ta fusatar da su shi kansa Abdullahi, musamman ga Imam Hassan da Imam Hussein, ba duk a wajen yake faɗin wannan magana. To shikenan. Tunda dai Allah ya gama wai da dagutun ku, wa farraqa jam'akum, kuma Allah ya tarwatsa kanku, duk mutanen ku sun gudu sun baku. Ka gani ko? Kuma wasarar amru fi ahlihi, al'amari ya dawo hannun ma'abutansa su kenan. Ku duba jama'a, wasarar amru fi ahlihi wa ma'adinuhu, kuma ma'adininsa, wana taskarsa kenan. Al'amari ya dawo hannun ahalinsa. Fala nubali ma qultum, ba za mu damu ba duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Wala yadurruna ma da madda aitum, da'awar da za ku yi, duk abin da za ku yi da'awa cewa naku ne, ba zai cutar da mu, saboda ai ba za ba mai iya kwata muku. Kuma mun fita nan dai in an yi iya nan ne ba wanda ya ji, kuma can lokacin ba a rikodin ko ba ya media balle sai ɗauka sa ko sai ce an fara zama, sai an gama kuma a ce ga abin da aka tattauna, ko in kuma ya ƙwace ma ya ce sai ya yi editing zai zaki dai duk dai ko baka lura ba. To shikenan. Kala sami'tu rasulullah, to yanzu ga Abdullahi ɗin nan zai mana magana abin da ya ji din yana yaro. Yace na ji manzon Allah ya kule yana cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni ne mafificin ga mu'minai ga kawukansu akan komai. Mumini wajibi ne yafi in mutuwa ta zo annabi yana wajen, kan a kashe annabi ka fara zuwa a kashe ka. Shine mataki na farko, kaga shine rai ko. Haka kuma ga komai abin da Allah ya dora akan mumini, in dai mumini ne kai, ka rasa annabi ya samu, ka gaji annabi ya huta, ka yi rashin lafiya annabi ya samu lafiya, a kama ka annabi ya tsira, kaza kaza. Yace haka nake a wajen muminai. Manzo Allah ya ce na ji Abdullahi ya ce na ji annabi ya faɗa ka. Me ya ce? Man kuntu aula bihi min nafsi, duk wanda ni kuma ne nafi aula a wajensa. Ka gani ko? Kamar wannan mun yi misali akan abin da ya shafi annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To aula shi ma yana daga cikin har wala abin da ya shafi wali. An lura in aka ce wali, wanda Ba za ka taɓa shiga gaban sa, sai dai shi ya shiga gaban ka. Nan ma har wala yau idan aka zo gurin sallah, yanzu wani zai iya ce sai annabi ya ce bari mu wuce gaba. Eh, ko da annabi ya ce da wani wuce gaba kai mana sallah, in ya yi imani da wannan aya zai ja annabi? Yawwa. To haka kuma ko menene in za a yi magana, wa ya kamata a ji a kai? Magana annabi ko? Kamar yanzu a yan harka aika gaba wanda zai shiga gaban sai in wani abu ya faru ko zai jira a ji me sai da ce. Amma wani ya riga ya ce wani abu da sai ya ce, to ba ce ce ku ce waccan ce ta sai din. Haka ake. To haka nan manzo Allah ya kwatanta masa, ya ce to haka man kuntu aula bihi, duk wanda na zama ni ne mafifici a wajensa a komai, da jagoranci da girma da duk wani abu ka dunkule, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladina amanu. Allura min nafsihi akan kansa, fa anta ya akhi, to kai ya dan uwana, aula bihi, duk wanda na zama masa kai ma haka kake. Ali kenan salamullahi alaihi ya ce anta ya aki aula bihi min nafsihi, akan kansa, kan kansa kai ne jagoransa a ƙashin kansa, kai ne ka fifita akan kansa, duk wani abu da iya fifita ka akan sa. Wannan duk ina jin za a fahimci me ake nufi ko? Yace wa Aliyu bayna yadayhi alayhi salamu fil baiti, Imam Ali yana gaban sa yake masa ya kai dan uwana, wal Hasan wal Husain da Hasan da Husaini, wa Amru bin Ummu Salama, wa Umar bin Ummu Salama, da Umar dan Ummu Salama, tana da da ake ce masa Umar, wa Usamatu bin Awai abin nan Zaid, da Usamatu bin Zaid, wa fil baiti kuma Fatima, a cikin ɗakin har wala akwai Sayyida Zahra salamu alaiha, wa Ummu Ayman, akwai Ummu Ayman, wa Abu Dharr da Abu Dharr, wa Miqdad da Miqdad, wa Zubair bin Awwam da Zubair bin Awwam, wa daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala adadihi, manzo Allah ya taba dantsan Imam Ali ya haka, ya ce kai dan uwana, yanda na zama aula bil mu'minin min anfusihim, kai ma haka kake, in ji manzon Allah. Ka gani ko? To shikenan sai ya ce abin nan yawwa, wa daraba me adadihi, da yawa ya dan biyi dan Imam Ali ya ce masa to kai ma haka kake a wajen mu'minai ya dan uwana. Shine sai yake cewa wa aada ma qala talata, sai da ya maimaita wannan magana so uku manzon Allah a wajen, in ji wannan bawan Allah ya ce nassa bil imamati, thumma nassa bil imamati alal a'imma, sannan nassa bil imamati ya dan fara da imama alal a'immati tamama 12, ya fara lissafowa bayan kai Hassan shine aula bil mu'minina, bayan Hassan Husaini aula bil mu'minina min anfusihim, bayan Husaini Ali zainal Abidin aula bil mu'minina min anfusihim, sai da ya kai kan sahibul azra alaihi salatu wassalam, inji a Abdullahi mijin Sayyida Zainab salamullahi alaiha ya gaya wa Muawiya wannan magana. To shikenan bayan ya faɗa, sun maƙala salawatullahi alaihi, sannan amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa, ya ce wali ummati idna ashara Imamu dalalatin. A gaban mu aka yi wannan, ya lissafo ruwan da aka yi, ya ce sannan manzon Allah kuma sai ya ce wali ummati, a al'ummata ita ma kuma tana da izina ashara Imamu dalalatin, tana da nasu imaman 12 su ma na bata. Al'ummata tana da imamai 12 nata na bata, saboda haka sai ai hattara. Yanda nake gaya muku imamai 12 nan na shirya, to su ma suna da imamai 12 na bata. Wannan fa Abdullahi mijin Sayyida Zainab yana gaya Muawiya ne, kuma zama ne aka yi na ihtijajin cewa shi ne ba a daidai ba, Imam Hassan ne a daidai. To kulluhum dallin, ya ce dukkanin imaman nasu guda 12 su ma da suka kirkira nasu na batattu ne, mudillin masu batarwa ne. Asharatu min bani Umayya, goman su daga cikin Banu Umayya, wa rajulani min Quraish, da mutum biyu daga cikin Qurayshawa. An lura wizru jami'il ithna ashara, kuma zunubin gaba ɗayan 12 nan, wa ma adallu, da abin da za su batar da mutane, fi a anaqihi ma yana wuyan biyun nan, yana wuyan biyun nan. Kuma biyun nan idan Shehu mai gidan bulo ya je ya duba wannan da ake faɗa, su ne suke wannan kuskusin cewa annabi ya ce za a shiga da tadkhulul masjid harama insha Allah wa amini na muhalliqina ru'usakum. Yanzu ya karke da sulhu, shi ma matsoraci ne, cewa ya fa wahayi ya kai masa. Dan ya ce kai ka yarda da wannan wahayi ne, wata annabta ma ni na taɓa ma imani da ita, wai ma'aikin Allah ne. To ai shine dalilin da Allah ta'ala ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya. Risala ta fito, aka ce kuma sannan aka ƙara ce musu wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya isa Allah ya zama mai shaida cewa annabi ma'aikin Allah ne. Sai biyun nan sun yarda?
Na'am.
Ya wato mai gidan mulon ya duba su waye biyun nan.
An lura? To shine sai ce rajulani min quraishin wuzru jami'i 12, wallahi zunubin duk abin da wannan 12n za su girba, wa ma adallu, da batawar da za su yi al'umma, duk zunubin da za a samu, wallahi fi ana kima ya ce yana kan wuyan mutum biyun nan. Sun masammahu ma, sai ya ambaci sunansu Rasulullahi sallallahu alaihi su fa bin ba a wajen wasan mala ashara minhuma, kuma sannan ya faɗo 10, ya faɗe su, ya faɗi goman. Ƙala fasammihim lana. Mu'awiya sai ya ce da Abdullahi, to kai ma faɗi sunansu mu ji, in dai da gaske ne annabi ya faɗa, ba ƙarya kake ba, faɗi sunansu. Jama'a ku shirya. Sai dai Abdullahi mijin sai da zai fara bayani. An lura? To kun shirya? To sai dai Abdullahi ya gyara na Mu'awiya ya ce ya gaya masa mutum 10 nan, 12n nan da ya ce imaman ɓata ne, to ya gaya masa. To ya shirya. Ƙara ya ce fulanun wa fulanun, kun ji? Yawwa, kun gane, ce dawa ne dawa ne, haka a littafin ya rubuta. Wa sahibin silsila, da sahibin silsila, an lura? Shi ma ɗaya wani ne aga dawa ne dawa ne, wa sahibin silsila, da sahibin silsila, wa bunuhu min ali Abi Sufyana, da ɗansa daga cikin ali Abi Sufyana, wa sab'atun min walidil Hakam, da bakwai kuma daga cikin ƴaƴan Hakam bin Abil As. Ya kawo, ka gani, awwaluhum, bakwan kenan zai kawo. Yanzu ya kawo mana da wani da wani ko, da sahibin silsila da ɗansa daga ali Abi Sufyan ko, to kuma sai kawo sab'atun min walidil Hakam bin Abil As. Awwaluhum shine ya kawo, ya ce Marwanu. Akwai na farkon su shine ya ce Marwanu, ka gani ko? A ƙala, to kaga yanzu ya fara mana da na farko ne ko? To har zuwa ƙarshe wanda ya shahadanta duk da su Imam Hassan Askari ɗin nan, a nan cikon 12n sai ƙare. Ya ce ƙala Mu'awiya, sai Mu'awiya ya ce la in kana ma qulta haqqan laqad halaktu. Wallahi in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, tabbas na halaka. Jama'a, shine fa da kansa ya ce la in kana ma qulta haqqan, wallahi in dai wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, laqad halakatu, na halaka. Wa halaka thalatha qabali, ukun da suka gabace ni sun halaka. Wa jami'i man tawalahum, da duk wanda ya mika musu la'a ya halaka, min hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma. Ina ma Mu'awiya ga mana ukun nan da suka gabace shi ko? Shi dai nan ya je ya halaka. Wa halaka thalathatul qabali, uku na gaba na sun halaka, ba mu san ko su waye ba. Wa jami'i man tawallahum, da duk wanda ya mika wa ukun nan da sai gabace ni, shi ma ya halaka, min hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma. Wala qad halaka, sai ya ce wai ashabu Rasulullahi min al-muhajirin wal ansar wat tabi'ina gairukum Ahlul Bait wa shi'atukum. Wannan Mu'awiya ne fa yake faɗa. In ji Mu'awiya ya ce halaka ashabi Rasulullahi, ashabu Rasulullahi ya ce halaka, ya ce sahabban annabi sun halaka. In ji wa? In ji Mu'awiya shine yake faɗa. Gashi littafi ne, Balagatul Hasan wal Husaini, gaje ka neme shi a duniya zaka same shi, littafi ne. Wala qad halaka ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kuma ya jero ya ce minal muhajirina, kama tun daga kan muhajirina wanda zai gaban Maka koma Madina, wala ansar da ansar da wattabi'ina da tabi'ina, gairukum, in ba ku ba, Ahlul Baiti, ku Ahlul Baiti wa shi'atukum, da ƴan shi'a ku. Wannan Mu'awiya ne yake faɗa. In dai abin da ka faɗa gaskiya ne, annabi ya faɗi wannan magana, to kowa ya halaka. Kuma halakan nan ta shafo akan muhajirina da ansaru da tabi'ai wa tabi'it tabi'ina. Ku kaɗai ne akan daidai, Ahlul Baiti da mabiyanku, in ji Mu'awiya. Me yasa Mu'awiya faɗi wannan magana? Me ya jawo? Qala ibn Ja'far, Abdullahi dan Ja'far mijin Sayyida Zainab, sai kuma cewa fa innal ladhi qultu wallahi haqqun, ya ce na rantse maka da Allah abin da na faɗa gaskiya ne. Sami'tuhu min rasulillahi, na ji shi da kunne na ina ƙaramin yaro daga manzon Allah, kuma na haddace wa wa'aitu sallallahu alaihi wasallam. Qala Muawiya lil Hasan wal Husaini, Muawiya sai ya ce da Imam Hasan da Husaini wa Ibn Abbas da Ibn Abbas, ma yaqulu Ibn Ja'far, wai wannan me yake faɗa? An lura? Ya kalli Imam Hasan da Imam Husaini da Ibn Abbas, ya ce wannan yaron me yake faɗi ne? Ya cakar da shi ina ji ko? Ya ce wannan yaron me yake nufi? Qala Ibn Abbas, to shine Ibn Abbas mai ma sai ya ƙara cewa wa Ma'awiyata bil Madina awwal sanati ijtama alaihi nas. Ibn Abbas ya ce Mu'awiya yana Madina a farkon Al'amari sai yasa aka tattaro masa mutane ba da qatl Ali alaihi salam, bayan an kashe Imam Ali. Shine wannan da ya zama ai kaji ya ce bayan ai tunda dai Allah ya kashe dagutun ku, yawwa, to shine wai yana nufin Imam Ali. To shine yake cewa an taro masa mutane a Madina. Arsala ila alladhi samma, sai ya aika gurin wa'anda ya ji ana zama fa, ya tura aka kira wa'anda ya ji Ibn Abbas ɗin, ai Abdullahi ya ambata. Fa arsala ila Umar bin Ummu Salama, ya kira, yasa aka kira masa Umar bin Ummu Salama wa Usamatu da Usama, fa shahadu jami'an, duk suka zo. Yace innal ladhi qala bin Ja'far haqqu, su ma suka ce wallahi wannan abin da bin Ja'far ya faɗa gaskiya ne, mu ma mun ji muna yara. Manzo Allah qad sami'u min rasulillah sallallahu alaihi kama sami'ahu, mun ji abin da yanda kaji ɗin nan haka muka ji manzon Allah ya faɗa. Summa qabala Muawiya ila al-Hasan wal Husayn, sannan Muawiya ya ƙara juyawa wajen Hasan da Husayn ibn Abbas wal Fadl da Fadl, akwai Abul Fadl ai ko, to da Fadl din a gani, wa ibn Ummu Salama da kuma dan Ummu Salama ɗin nan, wa Usamatu da Usama, ka san shi ya ƙaro su ai, ka san da ba su a waje sai za a ƙara kira wasu. To fa qala, ya ce kullukum ala ma qala bin Ja'far, yana musu tambaya ne, ku duka nan kuna kan abin da dan Ja'far yake faɗa, ma'ana kun yarda da abin da yake faɗa kuma shine ra'ayin ku? Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa muna tare da dan Ja'far, ba wata barazana da za a yi mana, faqadu ma anta qad, muna kan abin da dan Ja'far. Qala Muawiya, Muawiya ce fa innakum ya bani Abdul Muttalib la tad'una amran azima, lalle ku ƴaƴan Abdul Muttalib lalle kuna da'awar babban abu, kuna da'awar abin da ba zai yi ba. Da'awa shine misali haƙƙinmu ne, ba mu abun mu. To shi a wajensa wannan haƙƙin da kuke nema gaskiya babba ne, ba zai yi ba. Wa tahtajjuna bi hujjatin qawiyya, kuma kuna kafa hujja mai ƙarfi wanda ba mai iya ture ta, in dai da gaske ne hujja ku tana da ƙarfi innakum ya ce to fa in kanat haqqan, in dai wannan abin da kuka faɗa gaskiya ne, to fa innakum la tasbiruna ala amrin wa tastarunahu wan nasu fi ghaflatin wa ama.
Yace in kanat haqqan, in dai da gaske ne hujja ku tana da
In ko wannan abin da kuka faɗa gaskiya ne, to gaskiya kuna yin haƙuri. Ga abu ruwa ruwa, amma kuna kallo an yi kwana da al'amari, to gaskiya kuna haƙuri, kun yi haƙuri akan abu mai girma, kuma wa tasturunahu, kuma kuke ɓoye shi a junanku, kawai ku ne kuka sani. Wan nasu fi gafla, mutane kuma ya rantse da Allah ya ce mutane suna cikin wauta, suna cikin rafkana, wa'ama da makanta, in ji wa? In ji Muawiya. Wala in kana ma taquluna haqqan, ya ƙara cewa in har ko wannan abin da kuke faɗa gaskiya ne, laqad halakatul umma, to wallahi al'ummar annabi gaba ɗaya ta halaka, domin ba abun wannan abin da kuka faɗa. Wannan fa Muawiya ne yake faɗa, shi da kansa ya declaration cewa abin da suke yi ba na farko ya ce ya halaka ukun farko kafin sa sun halaka da duk wanda ya bi su. To nan ma ya ƙara cewa al'umma in dai abin da su Imam Hassan da Hussein suke faɗa da su Ibn Abbas ɗin da suke tattara, ya ce to al'umma duk ta ɓata, kuma waraja'at an diniha, ta bar addininta, yanzu ba akan addini ake ba, wa kafarat bi rabbiha, kuma al'umma ta kafirce wa ubangijinta, domin wancan shine tsarin ubangijin aiko. Illa antum, sai ku kaɗai ne kuke bin Allah, Ahlul Baiti, ku iyalan gidan annabi, wa man qala bi qaulikum, da kuma wanda ya faɗi magana ku, fa ulaika qalilun, kuma wallahi wannan da nace mai mabiyan kuɗin kaɗan ne fin nasi a cikin mutane. Dan Allah da annabi gobe Muawiya yana buƙatar sai Allah ya masa hisabi. Wannan fa da kansa yake faɗa gaskiya da an bata, kuma gaskiya ku kaɗai ne akan daidai, sai wa'anda suke biyar abin da kuke faɗa, su kuma na tabbata kaɗan ne a cikin al'umma. La ilaha illallah. Fa aqbala bin Abbas, Ibn Abbas sai ya fuskance shi ala Muawiya, ya fuskanci Muawiya, kala ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa qalilun min ibadi shakur. Yace wannan aya daidai, dama Allah Qur'ani ya ce kaɗan ne daga bayina a shakur, mabiyana. Ka ba abin da Allah ya ce shine ka gode wa Allah halittar da yi ma, shine shakuru, mai masu godiya a bayina daman kaɗan ne. To saboda haka mabiyan Allah dama Allah ya ce ai kaɗan ne. Wa qalilun ma hum, ya ce kaɗan ne ƙwarai. Wa qalilun ma hum, ya ce kaɗan ne ƙwarai. Wa ma ta'jabu minni ya Muawiya, menene abun mamaki daga gare ni ya kai Muawiya wannan abin da muke faɗa? A ajaba min bani Isra'ila, a Muawiya ya ce a ajaba min bani Isra'ila, ga abun mamaki wajen bani Isra'ila, inna sahara qalu, sahara sun ce da su, an lura domin nan barazana yake musu, ai sun san abin da yake faɗa mugu ne. Daga nan sai kisa.
Ka gani ko? To sai ya ce mana sahara sun ce da Fir'auna, faqdi ma anta qad, ka hukunta duk abin da zaka hukunta, muna tare da Hassan, muna tare da maganar da manzon Allah ya faɗa wanda Abdullahi din ne ya maimaita. Fa amanu bi Musa, suka yi imani da Musa, wa saddaqu, suka gaskata shi. Sun masara bihi wa man ittaba'ahum, sannan yayi tafiya da su da wayanda suka bi su min bani Isra'ila. Ka gani ko? Ba abin nan ba qadahumul bahara, mun kawo tarihi ga ko ya tsallake kogi da su. A gani ko? Wa arahum ajaiba, ya gwada musu ayoyi daban-daban da suke gwada ajaib dai ba wanda ya wuce a tsaga kogi duk a tsallake, kuma ga abin da ya faru da Fir'auna ko. To shine ya ce wahum abin nan musaddiquna bi Musa, suna masu gaskata Musa, amma wa bi Taura, sun gaskata at-Taura, yaqra'una lahu bidini ko yaqiruna lahu bidini, suna masa furci su ƴan addinin Annabi Musa ne. Sun mamarra bi asnamin, amma suka wuce ta wajen gumaka, suna tare da Annabi Musa, ka gani ko? To ubadu, suka wuce ta wajen wasu gumaka ana bautar su, faqalu, sai suka ce iji allana ilahan kama lahum alaha, ala innakum qaumun tajhalun. An zo wuce ta wajen gumaka ba, duk ga abin da Allah ya ana tabbatar masa tauhidin Allah, sai ga wasu na bautar gumaka, suka ce mu ma Musa a sama mana irin wa'annan mu rinka bauta musu, tun ne yanzu daula ta kafu. An lura haka suka yi. To shine Ibn Jabir yake ba misali cewa al'umma ta sauka, ce to ai ba akan mu faro ba, lokacin Annabi Musa haka akai, kaji kaji kaji, kuma duk ya gaya masa duk irin wannan zaƙin bakin, duk ba abin da ba ya gaban Annabi Musa ba, amma ana yana yin wannan tafiya da su aka tsallake ruwa sai suka canza. Kaga su daula ta kafa, komai ya kafa, ka gani ko? Sun mamar rabi asnamin tu'badu, okay, na ga ya ce wa ukifu ko wa akifu alal ijl, suka dawwama, suka samu sabati, shine i'tikafi, akifu ay thabatu, suka tabbata alal ijli a wajen bautar dan maraki jami'an, gaba ɗayan su suka juya suka bi dan maraki. Gaira Haruna faqalu, in banda Haruna shi kadai, amma duk suka bi dan maraki bayan Annabi Musa. Yace sai suka ce faqalu, sai suka ce hadha ilahu kuma ilahu Musa, suka ce kun ga ubangijin naku ubangijin Musa, shi kuma ya tafi neman sun yi saɓani. Kaga mun riga Musa gam daga tunda mun haɗu mu zo mu fara bauta kan Musa ya dawo. Suka zo dan maraki ya ce ba su je ba, ya ce mu wai ibada kenan. Haka aka yi musu wannan juyi jama'a. Kaga sunna ce. Wa qala lahum Musa ba'da zalika, Annabi Musa da ya dace musu udkhul al-ard al-muqaddasah allati, sannan Annabi Musa nan ma ya zo ya umarce su da shiga taimakawa a raunana na ma a Qudus, nan ma shi ma suka ɓamɓaro bamban magana, suka ce Qudus ɗin nan jabberan sarakunan nan suna da ƙarfi, kisa suke ba dare ba rana, kamar da yanzu kobo da kobo da Isra'ila. Sai suka ce masa izhab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka, mu dai muna nan, tun dai kai imani ne, kaga dai aidiyan ne ma ko ya buɗe kogi muka wuce, to can ma ka je yayi, mu gaskiya ba za mu iya taimaka ma ba. Ka gani ko? Nan ma ya ce rabbi inni la amliku illa nafsi, yanzu ban da kowa sai ni kadai, wa akhi, da dan uwana Haruna. Ka gani ko? Fafruq bainana bainal qawmil fasiqin, Allah ka shiga tsakaninmu da mutanen nan fasikai. Annabi Musa ya sha wahala. To kaji yanda aka yi masa shine bin Abbas ya baiwa Muawiya wannan labari. Fa kana min jawabihim ma qassa Allahu azza wa jalla alayhi salam, fa qala Musa a rabbi, daga cikin jawabansu da Allah ta'ala ya kawo tarihin Annabi Musa, an ji an duba da an gani wannan Muawiya ne ya kawo musu falsafa suka rama. To famattaba hadhihi al-umma rijalan abin nan sawadahum wa da'uhum, ya ce lahum sawabiqu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa manazilin qaribatun minhum wa asharu muqirrina bidini. Yace wannan al'umma ita kuma ai bata bi mutanen da suka ja su ba, face sai da suka yi musu ikirari da cewa su makusantan annabi ne. An lura shi kwancan an san baran baran ai dan maraki bai da alaka da Annabi Musa, dan maraki su kuma ta suka yi ma ya je da ubangijinsa su yaki ko. To su kuma wa'annan fa al'umman ai ya kamata a ce an iya jan hankalin mutane, tunda an ja hankalin mutane ne cewa wa'annan su ne makusanta annabi. Ko shi ma Muawiya ko kashe su Imam Hassan da Hussein, aka an ce su Yazid su ne Ahlul Baiti, su Imam Hussein su ne Banu Umayya, sun zo za su yaƙi Ahlul Baiti, sai aka kwantsame su. An lura ya ce to wannan yaudara ce aka yi al'umman manzon Allah ita, kaga ba za ka ce al'umma ta bata ba, kaga uzuri na Ahlul Baiti. An lura kaga wannan hikima ce ita ma ta wa'azi. Kamar da aka ce kowa ɓatacce ne, ce a ina ba ɓata ba ne. Kamar yadda nake magana Shehu mai gidan bulo ko ai na ce ba ƙarya ba ne ba abin da ya faɗa, fassara ce, amma fassara ta waye?
Ita ya kamata ya je ya tantance, saboda kada a je a samu matsala ko. To shine yake cewa al'umma ne aka ƙago sabon ƙage, aka ce wa'annan su ne abun bi, kuma aka bi su. To saboda haka bi a'jab min qauman sagu min hilihim ijlan summa ukifu alaihi, ka gani, ya abudu nahu. Kaga wannan ba sun abun mamaki ba, kamar mutanen da suka su da kansu suka kaga kansu dan maraki suka bi. To wacce maganar ina jin mun fahimce ta, saboda kan mu ci mana lokaci, akwai inda nake so mu je. An lura? To ya bashi wannan magana. To sai qala alaikum bi Ja'far, fa inna halaka fa Zaid, fa inna halaka fa yau. To shikenan, sai ya kawo haka. To da yake misalai ne suke ta kawo, yake ta kawo musu, ka gani ko ce. Sannan ya koma wajen Zubairu da haula thalatha ma imamihim hatta laqawullah. Suna ba shi misali ne, wallahi ba na so in ci mana lokaci da yawa, dan nake dan zaba mana kuma duk maganar me ma'anoni. To shikenan. Qala yake cewa abin ban mamaki ya Mu'awiya, an tusammallaha min al-a'imma wahidan ba'da wahidan. Allah madaukakin sarki ya ambaci imamai ɗaya bayan ɗaya guda 12. Yawwa. Fa ma salatu ala Muhammad wa Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To shikenan, yake cewa misalin da aka yake cewa Annabi Haruna shine ya wanzu tare da Annabi Haruna shine ya wanzu akan tafarkin Annabi Musa bayan wannan abin da ya faru. Ita kuma Bani Isra'ila sai sake sabon Ubangiji, shine dan maraki da wanda za su bi a zuwa wannan Ubangiji. Yace wannan ba abin mamaki ba ne, mu ko al'umma mu sai da aka kirkiro wasu mutane suka maye gurbin waɗanda annabin ya faɗa, ai sannan ne aka bi shi ne. Ce Mu'awiya abin ya ba da mamaki. Sun maraja Zubairu wa thabata haula'i al-thalatha ma imamihim hatta laqawallah. Yace amma mu kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka tuna an taɓa wani yaƙi ai wanda manzon Allah ya bai Ja'faru tuta, ya ce ya riƙe. Yace in Ja'faru ya yi shahada a abin nan, wannan ya karɓa, wane ne afwa, na'am, yawa Hamza ya karɓa. Sannan in Hamza ya yi shahada, wane ne ɗan ya ce ya karɓa ko? Wa tajmi'u alaihim wa amarahum bi ta'atihi ko? Wa akbara anna awwalahum Ali bin Abi Talib waliyyu kulli mu'minin wa mu'minatin min ba'dihi, wa annahu khalifatun fihi wa wasiyyu, wa qad ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jayshan yawma Mu'ta. Yawa manzo Allah ya tura rindina ranar Mu'ta, ta faqala, ya ce alaikum bi Ja'far, ku bi Ja'far, fa in halaka, in yi shahada, fa Zaidu, Zaidu, fa in halaka fa Abdullahi bin Rawaha, in yi shahada Abdullahi bin Rawaha ya karɓa. Fa qatalu jami'an, dukkanin su aka shahadantar da su. Yana yake cewa a fatara hu yatrukul umma wa lam yubayyin lahum min al khalifa. Wanda yayi wannan zai bar al'umma bai bayyana musu khalifa ba, wanda a yaƙi ne yana raye ya ce ku be Ja'far, in ba shi Zaidu, in yi shahada a menene ma nabin muka ce, in zai da ya shahada, na'am, yawa Abdullahi bin Rawaha ko. Yace to wanda yayi wannan tun yana raye shine kuma zai tafi ya bar duniya ka cokaf ɗinta, bai tsara mana in ba wani baya har zuwa wani da aka lissafo. Yace gaskiya wannan magana da kuke faɗa fa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Ka gani ko? Walam yubayyin lahum min al khalifa, a ce ya bar al'umma bai bayyana musu waye khalifa ba a ɗau bayan sa, li yakhtaru, ka gani ko, hum li anfusihim, ya ba su su ne za su yi zaɓe akan kansu, su zaɓi khalifa, ka anna ra'ayihim li anfusihim, kaman kai ka ce ra'ayinsu a hada shi yafi daidai lahum a wajensu, wa arshe da shi yafi zama shiriya min ra'ayihi, daga ra'ayin annabi, wa ikhtiyarihi, da zaɓinsa. Wa ma rakibal qawmu ma rakibu illa ba'da ma bayyanahu. Al'umma ba ta kama abin da ta kama ba face sai da manzon Allah ya bayyana musu abin da za su yi sannan suka canza. Ya bayyana musu komai suka kirkire nasu. Wa ma tarakahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi aman wala shubhatin. Manzon Allah bai ba su cikin makanta ba ballantana shubha, komai a fili yake. An lura? To shine sai yake cewa fa amma ma qalar rahadu al arba'a alladhi tazaharu ala Ali, amma abin da wannan runduna ko mutum huɗu suka faɗa ɗin nan a farko, wanda tazaharu ala Ali suka taimaki juna Suka danna haƙƙin Ali. Yace wa kadzabu ala rasul, sai ƙaryata annabi. Wa za'amu annahu qala, suka yi zaton cewa wai annabi ya ce inna Allaha lam yakun liyajma lana ahlal baitin nubuwa. Wai annabi ya ce Allah ba yana nufin ya tattara wa Ahlul Bait annabta ba ne ba, wal khilafa da khilafa. Sai kirkira suka ce wai annabi ya ce inna Allaha lam yakun liyajma lana Ahlul Bait annubuwata wal khilafa. Ai Allah ba zai tattare mana duka ba, mu ne da annabta, mu ne da khilafa. A sai kirkiri wannan hadisi suka ce annabi ne ya faɗa. Faqad shabbahu ala nasi bi shahadati, kuma sun yi wa mutane shubha da shaidawarsu, wa kadhibihim da ƙaryarsu, wa makarihim da makirsu. Alama wa sai ma'awa ya ce mata qulu ya Hasan. Yanzu wannan ya gama bashi amsa ko kuma ya je kas cewa waɗannan mutanen da aka sauke su daga shoulder suka bar manzon Allah ba a banza ba, sai da aka yi hada da yaudara da makirci da komai da komai bayan annabi ya bayyana komai. An lura? To saboda haka suna da uzuri ita al'ummar da karkace masa ta halaka gaba ɗaya. So yake ya ce a yadda da wannan, a ce a yadda an kafarta, an ce ba musulmi duk duniya sai an lura. Kun san dai makircin jahiliya, kamar yanzu aka ce ko an kai ka kotu haka, kana nufin yanzu duk ba malamin gaskiya a Najeriya sai malam Zakzaki, ko kuma wani ma zai iya faɗa ai ba malaman ƙwarai yanzu malam Zakzaki shi kaɗai shi ne malami na Allah. So suke wai kai ikirari kuma ƙilar ko da ziki duk malaman ƙasar nan sun halaka, so suke ka ce eh ja ina ma azurai ne. Ai karatu suka tarar, littafai ne suke karantawa. Kamar zai ce Shehu mai gidan bulo, ai littafi ya karanta kuma hujja ce yake kawa a makaranta, amma makarantar ta suwaye shine abin dubawa. An lura? To shine yake cewa ya Mu'awiya qad sami'tu ma qul, na ji abin da kace. Yanzu ya tambayi Imam Hassan, Imam Hassan zai bashi amsa. To ya ce ya Mu'awiya na ji qad sami'tu ma qulta, na ji abin da kace. Wa qala Ibn Abbas, na ji abin da Ibn Abbas ya faɗa. Al'ajabu minka, amma ni kai ka fi ban mamaki, inji Imam Hassan. Yace al'ajabu minka, amma kai ne abin mamaki ya Mu'awiya, ya Mu'awiya. Wa min qillati haya'uka, da ƙarancin kunya ka, baka da kunya. To jama'a masu abin ba zan karɓa. Kaji takun ya canza, in kiɗa ya canza an ce rawa yana canza. To Imam Hassan da ya karɓa ce na ji abin da ka faɗa, na ji abin da Ibn Abbas ya faɗa, amma na fi mamakin ka, na fi mamakin ƙarancin kunyarka, baka da kunya. Ka gani ko? Wa man jur'at, na yi mamakin kuma jur'atika, tsaurin idonka. Ka gani ko? Alallahi, ga Allah shi na kulta gunda kake cewa wai qad qatalallahu tsagitakum. Kaga wannan magana ta masa ciwo. Na fi mamakin ka, na fi mamakin rashin kunyarka da tsaurin idonka ga Allah da kace wai Allah ya kashe ɗagutun ku. Kana nufin babana ne ɗagutu? Imam Hassan kaga wannan abun ashe ya masa ciwo, magana nan ta Mu'awiya. To sai ya gaya masa haka. Wa radda al'amri ila ma'adanihi, kace wai Allah ya maida al'amari a ma'adanin sa, yanzu ku ne ma'adanin saƙon Allah, inji Imamu Hassan. Fa anta ya Mu'awiya, yanzu kai Mu'awiya ma'adinil khilafati dunana, yanzu kai ne ma'adini na khilafa manzon Allah ba mu ba, yanzu kai ne. Wailul laka ya Mu'awiya, ya ce wallahi halaka ta tabbata a gare ka ya Mu'awiya, walid thalathati alladhina qablaka, da ukun da kace sun riga ka kun halaka. Ka gane ko? Yace walid thalathati alladhina qablaka, ya ce ajlisu ka hadha almajlis, wanda suka kawo ka wannan, da ba nan su ba kai ma da baka samu kanka a wannan kujerar ba. Yace wasannu laka hadhihi sunna, wanda suka sunnanta maka wannan sunna ta jayayya da gidan annabi. Yace la aqulanna kalaman, Imam Hassan ya ce to wallahi yanzu zan faɗi wata magana, ma anta ahlu, zan faɗi maganar da kai ka cancanta, walakin ni aqulu li yasma'uhu banu abi haula'i hauli, zan faɗa ne kuma a abin da kai ne ahalin wannan abin, kuma zan faɗi shi ne dan ƴan uwana bani abi. Yace ka san ba ne yake cewa ƴan uwa, to ƴaƴan babana su ji, waɗanda muke kewaye da su ga su nan. Dama an ce ai duk Ahlul Bait ne ko, shi yasa ma yake wannan magana yanda ya ga dama. Yace innan nasa qad jama'u ala umurin kathira, ya ce al'umma ta haɗa kanta akan al'amura da daman gaske. Ka gani ko? Shi ma zai masa raddi akan kafarta al'umma da ya kaco kaf, da kuma kawo dalili da bai al'umma uzuri. Kai, la ilaha illallah. Yace ala umurin kathira laysa bainahum ikhtilafun fiha, ba su da saɓani akai al'amuran da ya haɗa al'umma, wala tanazu'un wala farqun, babu jayayya babu rarrabuwa, ala shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yace al'umman nan ta yi imani ala mun salla ala Muhammad. Maganar nan sai kamar malam turu ne yake wallahi. Yace al'umma ta haɗa kan la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa abadahu, kuma ta bauta Allah iya ƙoƙarinta iya fahimtarta. Ka gani ko? Wasalawatul khamsa, sun yi ittifaki salloli guda biyar ne, ba masu uku ko huɗu ko shida ko bakwai, kowa biyar yake yi.
Wa zakatil mafruḍa, sun yi ittifaqi akan zakka wadda Allah ya faranta. Wa sawmu shahr ramadana, al'umma ta yi ittifaqi akan azumin ramadana, ba wani wanda suke azumi a wani wata sai ramadana, ba wanda suke 15 su daina ko su yi 20 su daina, kowanne 30 ko kuma su yi 40, sun yi ittifaqi daidai da daidai. Wa hajjil bait, sun yi ittifaqi a aikin haji. Summa ashiya'un kathira, sannan abubuwa daban-daban min da'atillahi, na ayyukan Allah, inda al'umma ta yi ittifaqi, allati la tuhsa, da ba zai yi in iya lissafa su a nan ba yanzu saboda yawan su, wala yu'adduha illa Allah, ba wanda zai iya kiyaye su sai Allah ta'ala. Ka gani ko? Wajtama'u kuma ala taharimiz zina, sannan al'umma ta yi ittifaqi akan haramcin zina. Kowace al'umma ta yarda zina haramun ce, wasariqa ta yarda sata haramun ce, wal kadhib ta yarda ƙarya haramun ce, wal qati'a yanke zumunci ta yarda haramun ne, wal khiyana ta yarda ha'inci haramun ne, wa ashiya'un kathiratun shima ya ce da abubuwa manya manya min ma'asilla na saban Allah, la tuhsa ita ma kuma wala ya'udduha illa Allah, wanda ba zan iya kiyakance nan ba, adadin ta ma Allah ne kawai ya sani. Wa ikhtalafu fi sunnati iqtatalu biha, amma suka saba akan sunna ƙwaya ɗaya har suke yaƙi akan ta. Sunna ɗaya ce suka saba akan ta, suke takkashe sheniyar juna akan ta. Wasaru firaqan yal'anu ba'dhum ba'd, suka zama bangarori, sashin su yana la'antar sashi. Wahiya alwalaya, wannan ita ce al'umma ta saba akan ta, amma komai ana kai. Kaga Imam Hassan nan ma ya ƙara bai al'umma uzuri. To mu ma wannan ya kamata mu dage mu ɗauka. Yace al'umma ta yi imani da Allah da manzon Allah da ga abubuwa rututu, ka zo ka ce duk sun zama kafirai. Kaga an daki siyasar Mu'awiya a nan ko? To mu ma haka ya kamata mu ɗauki wannan. Karka yadda a ce dan mutum bai ba ɗan gwagwarmaya ba ne, ko kuma mutum bai miƙa walaya zuwa ga su sayar ba, sai ka ce ko kafiri ne, ko ba za ka bi sallah ba, ko yankansa, ko mu ba mu bin wani sallah. Duk wannan bai taso ba, ba hanyar usulubin da'awa ba ne ba. Ga usulubin da'awa nan Imam Hassan yana koya mana. Kaga wannan karatun in ya fito cikin al'umma, kowa ya san me Muawiya yake nufi, kowa ya san me Ahlul Bait su kuma suke nufi. An gani ko? To saboda haka kora yake so yayi a ce ai ayan annabi ma sun ce duk ku kafirai ne, saboda haka to me za ku bi su kuma? Mun yi zama da su baki da baki suka ce mun kowa ya kafirta. To yanzu yana da hujja da ya fito ce an ce an kafirta. To saboda ko da kuwa keɓe ka yi adalci a maganganunka. A gani ko? To Imam Hassan shine wannan darasi ne mai girman gaske. To shine shi yake cewa amma ta saba akan abu ɗaya, shine wulaya, jagoranci. An lura ko da ake cewa ko zagi, wani ya taɓa kira na yake cewa wai shi'a suna zagin sabon cewa ba fa zagi ake ba. Shi'a ca ta yi annabi ya yi wasiya, ya ce ga wanda za a bi a bayansa, kuma wannan da annabin ya ce abu shi ake bi, wanda kuma wasu suka naɗa suka ce shi za a yi, shi muka ce ba shi ne halifa annabi. Amma zagi ne wannan? Ai taimakon sa ma muka yi, kaya muka sauke masa, abin da ba nasa ba muka ce ba nasa ba, ai an mun saukar da shi, ba wani batun zagi. An lura? In ka ji an yi zagi sai dai kuma wani aiki ya biyo baya. In ka ji an yi la'anta sai dai a la'ance su akan aiki wani abu na daban. Akwai wanda suka yi ɓanna ala la'anta suka ce masa kamar Yazidu, kaga tun da ya danne jika manzon Allah ya yanka, kuma aka kai masa kawo kansa a gaban su, ya ƙaryata ya ce ba wani wahayi da ya sauka, ba wani labari da ya zo daga Allah. Kaga yanzu ai ya fassara kansa, an gane me shi. Kaga ya cancanci la'anta kuma ya yi zalunci. In aka baka labarin wanda ya kashe sai da Zahra ya taka ta da kafa, kaga wannan dan ka la'ance shi, ya ce wane ne? Ya ce aka je makaranta. Ko ba gaya masa za ka yi ba ai ko? Amma Yazidi ka bayyana masa shi, inda wannan na sama sama ne da an ji. Amma in ka faɗa masa wanda suka tattaka sai da Zahra har ta shahada, in ya ce waye, sai ka ce ka je makaranta. Yawwa, haka ake yi. To wannan shi ma kaga duk usulubi ne na a miƙa wa zuciya sako, don ita ce take wa ya bara ba'dhum min ba'd, sashi yana wa sashi bara'a akan me? Akan abin da ya shafi wula'a. Wa yaqtulu ba'dhum ba'dhan, sashi ya kashe sashi, ayyuhum ahaqu wa aula biha, suna ganin wane ne yafi cancanta a cikin su, alhalin an warware ko inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. To sun suna lalaman waye aula din, illa firqatan, sai ɓangare ɗaya, ka gane ko, tattabi'u kitabullah, wadda ita ce kadai take bin littafin Allah wa sunnati nabiyihi. Jama'a ku duba usulubi ba littafin kitabullah wa aka da wa aka ce, amma nan guntun da jiya mana magana an kana in zaka yi nasiha ko kai masa nasiha daidai hankalinsa. To nasiha ake ma awai daidai hankalinsa, shi ma aka ce al'umma ɗaya ce kawai take akan daidai, wadda take bin littafin Allah wa sunnati nabiyihi, bai ce wa itratihi ba. Tunda ai ma ya ce wanda bai bin ku ko ahlul bait ku ne akan gaskiya, amma abun ku ambata. To Imam Hassan nan shi ma sai ya ce sai mabiyin littafin Allah da sunnar annabi su ne kawai sallallahu alaihi wasallam suke akan daidai. To kaga nan ma ai ba Ware kowa ba ko? Kaga kowa zai so ya zo ya bi littafin Allah bai ce faman akaza bima alaihi ahlul qibla. Yace duk wanda ya riko da masu alqibla, abin da masu alqibla suke akai. Masu alqibla kuma shine masu saiti, masu jagoranci ko kamar haka shine alqibla. Akwai ahlul qibla ma'ana masu sallah kenan. Duk wanda ya riko da abin da ahlul qibla, ita ma bari mu fassara da haka, ma abucin alqibla ma'ana masu sallah, alladhi laysa fihi ikhtilafun, wanda ba saɓani. An lura waradda ilmin makhtalafu fihi ila Allah, kuma ya maida ilimin abin da suka samu saɓani akai ila Allah ko? Ai an ce mana idan mun aka samu saɓani akan abu ko aka ce wardu ila Allah ko? Wa ilawa yawa wa ila ulil amri? To ulil amri, to al'ummar duk da take haka ta bi Allah ta bi littafin Allah, sannan in ta samu saɓani a wani abu nata za ta zo ta tuntuɓa mai Qur'ani ya ce akan wannan abu. Kaga wannan ma hanya ne na shirya. A zo a buɗe littafi a gano waye yake daidai waye ya kuskure. To kaga wannan ma uslubi ne Imam Hassan ya ɗoro su aka ko ya ce to duk al'umman da ta yi haka ya ce to wannan al'umman yawwa yake cewa ilallahi ko sallama wa naja bihi, to wannan al'ummar salima ta kuɓuta, wa naja bihi ta kuma tsira da wannan aikin da ta yi minan nari daga wuta, wa dakhala aljannata ta ma zama yar aljanna. Wa man waffaqahu Allah wa manna alaihi, duk wanda Allah ya yi mai gamdagatar ya yi masa babbar baiwa, wa hatajja alaihi bi anna wara qalbahu bi ma'rifati wulatil amri, duk wanda Allah ya datar da shi ya haska zuciyarsa ya iya gano ya buɗa da mai ganin ya gano su wane ne ulul amri din shine wulatul amri, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu walladina amanu alladhina yuqimuna salata. To duk wanda Allah ya haska idansa ya gano wulatul amri min a'immatihim daga imamai, wa ma'adinil ilmi aina huwa, ya gano ma'adinin ilmi a ina yake, fa huwa inda Allah sa'idun, wannan shi a dan aljanna. Wanda fa Imam Hassan ma yake jawo kunne. An lura ba mu muke wani dan aljanna ba, dan aljanna ga ayyana wannan wani Muhammad. Ka gani walillahi waliyun, kuma shine wali a wajen Allah. In kana neman waliyi wanda ya wannan aikin da Imam Hassan ya faɗa, to wannan shi ake cewa waliyi, ma'ana ya miƙa Allah wala'a, ya miƙa manzon Allah, ya miƙa wa Imamu Ali alayhi salam da magadansa sahibul asar wa salama. Wa qala qala rasul wa qad qala rasulullahi, ce ko manzon Allah ya ce rahimallahu imra'an, Allah ya ji kan mutumin da alimal haqa alima haqqan, ya san gaskiya. Faqala manzon Allah sai ya ƙara cewa fa gani ma ya ribace ta. An lura ka san mutum zai iya gane ya ce ka wannan duk bayanin da ake dalla dalla ga shaka ne matsalar kai a ce mashi'a. Kaga bai samu ganima ba kenan, ya dai santa yanzu amma bai kwasa ba. To manzo Allah ya ce Allah ya ji kan wanda ya ji gaskiya ya bi, shine illa man rahim dan can da aka ga mana ko na Qur'an da muke da nan. To shine shi ma yake cewa Allah ya ji kansa, yake ce sakata fasalima. To yake cewa manzo Allah sai ya shiru ce to fasalima wannan mutumin ya kuɓuta. Yace na hanu naqulu Ahlul Baiti, ya ce mu Ahlul Baiti muna faɗa innal a'immata minna, imamai a cikin mu suke, ma'ana mu ne a cikin mu ne manzon Allah ya nuna suwaye za a ba zuwa lahira, wannan muke faɗa. Amma ba mu ce in ba a bi mu ba kaza kaza yanda Muawiya kai kake faɗa. An lura wa innal khilafata lana taslahu la taslahu illa fina, kuma jagoranci ba za a taɓa ingantuwa ba sai ya zo hannunmu. Ba za a kamar yanzu Najeriya ai ƙasa za a taɓa daidaito in ba ta dawo kan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ba. To irin wannan ne Imam Hassan yake faɗa, ya ce wannan kenan haka annabi ya ce wa inna Allah kuma ja'alana ahlaha, kuma mu Allah ya sa mu ne ahalinta ita wannan khilafa, fi kitabihi wa sunnati nabi, a littafinsa Qur'ani da kuma sunnar annabi, hadisan annabi fululu da yawa sun yi magana. Wa innal ilma bina, kuma ilimi yana cikin mu, wa nahnu ahluhu, mu ne ahalin ilimi inji ka la ilaha illa wa huwa indana, yana wajen mu, ya ce wa huwa indana majmu'un, yana tattare a wajen mu, kulluhu kakab ilimi. Imam Hassan wannan kuma wai yake ga ya sha tsuguna a wajen ilimi yana wajen mu kakkaf ɗinsa. Yace wa huwa indana a abin nan majmu'un kulluhu bi hadafirihi, da ɓangarorinsa daban-daban daban. Wa innahu la yahdisu shay'un ay la yahdisu shay'un ila yawmil qiyamah. Yace na rantse maka da Allah ba wani abu da zai faru daga yau ɗin nan da muke magana har a hura ƙaho. Yake cewa hatta arshil khadashi, kai koda Ka la ilaha Allah da iko ki. Ina dan tsinken kwakwala na haƙori ko shi kan an yi shi mun san shi a lokacin akwai dan tsinke na zakara da za a yi ko wani abu da za a yi a duniya ne, kaga shine alal akalla.
Ina ba.
To ko shi da za a yi tun daga yanzu har zuwa hura ƙaho, wallahi duk abin da zai faru illa huwa inda na makatubu, yana rubuce a wajenmu bi imla'i rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yana faɗa wa khatta Aliyu alaihi salam, Imam Ali yana rubutawa tun daga Adama hura ƙaho, ba abin da manzon Allah bai gaya mana ba. Haka kuma in muka je lahira mu ba ƴan ƙauye ba ne, ita ma za ko ba wani abu da za a yi wanda ba mu san shi a nan ba. Shi yasa Imam Ali yake cewa law kushifa annil gita mazdatul yaqina, ko da za a yaye min gita, ma'ana aje ga lahira yanzu, ya ce ba abin da zan ƙara, na san komai na cikin ta, komai na sani. To Imam Hassan yake ya gaya wa Mu'awiya wannan magana, ya ce amma waza ama qaumun, wasu mutane suka ɗauka suka raya innahum aula bi zalika, su suka fi cancanta minna sama da mu, hatta anta hakkai ya bin hinda ya kai dan shidda tadda zalika, kai ma kana da awar wannan. An lura? To bari mu ƙyale wannan magana ana. Imam Hassan ya kawo ƙarshe ya gaya wa Mu'awiya maganganu da hujjoji wanda take nuna al'amari nasu ne ko? To yanzu bari mu ji, to shi yanzu Mu'awiya yayi kenan bi yayi ko kuma mataki ya ɗauka? An lura? Tunda daman Ibn Abbas ya ce masa faqadi, bari mu gaya ma abin da mutanen Fir'auna suka gaya masa lokacin da ya ga abu yayi abu ko? Ya ce to mu ma bari mu gaya ma abin da ya gaya wa ya yake da suna mutanen Fir'auna suka gaya masa, kai abin duk da kaga dama. To ya tafi ya ci gaba da abin da yake, mun ji duk kuma rayuwa yadda ta canza bayan wannan zama da batun ebe mutanen Imam Hassan da ya gaba ɗaya, hatta a kwamanda na sojojin Imam Hassan yana tare da Mu'awiya da komai da komai. Imam Hassan ya rasa ansar ko guda ɗaya da sauransu. Ƙarshe ma dai har matar Imam Hassan ɗaya daga cikinsu sai da Mu'awiya ta zama ma'aikaciyar Mu'awiya ce, kuma aka ba ta jinga wajen kashe Imam Hassan. To shine ya ce tun daga nan baqi al-Hasan alaihi salamu fi jawwin mashahunun bil jawri. Tun daga nan Imam Hassan ya wanzu shi shi kadai a cikin dokar daji, shine jawwu, dokar daji, mashhunun bil jawri, wanda yake cike da zalunci da azzalumai da kuraye da zakoka da waye. Mutane ne masu wannan ɗabi miyagun siffofin. Daga Imam Hassan sai na tare da shi su kaɗai ‘yan kaɗan, kamar a ce akuya da mai ‘ya'ya da ba su guda biyar ba ta samu kanta a dokar daji inda ba kalar da babu na dabba muftarisa. Fil jawi, wanda yake cike da jauri da ja'irci, zalunci wa zulmi da zalunci, kamar yanzu sai halin da yake ciki a Najeriya. To haka Imam Hassan. Amma bambanci sai da akwai masu fitowa su yi magana yanzu a kansa, amma shi Imam Hassan a wancan lokacin ko haka bai samu ba. Sai dai ma na jikinsa wanda za su kewaye shi su kwana tare da shi, amma kuma ba wai suna tsaransa a matsayin jagoransu ba ne, suna fakewa azzalumai shi ne kai ya je ko ina duk sanda ake buƙatarsa za a gan shi. To da yake shi sai an sa masa duk sunna ta annaba da ta imamai, to wannan sunnan ma sai ya shiga cikinta. An lura? To saboda haka Imam Hassan salamullahi alaihi ya samu kansa a wannan yanayi, illa anna an arsala Muawiya assam, har ila an arsala Muawiya sammu alqati'a, har Muawiya ya aika da guba mai kisa ila Ju'aidatu. Ju'aida wasu ce Jada'a, wasu ce kuma menene ma ɗayan sunan? Ju'uda. Yawwa, a ce Juda, a ce mata Ju'aida. Yan nan mai littafin ya kawo a cikin risala ai balagar Imam Hassan, Ju'aida ya ce Ju'aidatu bintul Ash'as, Ju'aida yar Ash'as, ita ya baiwa wannan kwangila. Yace ba'da ma bazala laha al-amwal, bayan ya mata bonanza na dukiya ta ko ta ina, tana ta bishasha da kuɗi. Wa walta hafa kuma fa akhadhat zalika, sai ya zama ta karɓi wannan asammu din, waja'alathu fil labani, sai ta sanya shi a cikin nono. Wa qaddamarhu ilaihi wa kana sa'iman, take Imam Hassan yayi azumi zai buɗe baki. Walamma sharaba minhu sara as-samu fi badanihi, lokacin da Imam Hassan ya sha sai wannan guban Ta ratsa jikinsa. Ka san akwai wani nau'in abin na masifa da sha yanzu magani yanzu. Yana sha ta fara aiki. Imam Hassan salamullahi alaihi. Yana sha kawai sai ya ji a jikinsa. Ka gani ko? To shikenan sai abin na jikinsa a sharif maɗaukaki. Sun madakala alaihi akhihi al-Husayn. Sai Imam Hussein ya shigo, qala lahu kaifa asbahata ya akhi? Yace masa ya kawai gari ya dan uwana? Sai Imam Hussein asbahtu fi awwal yawmin min ayyamil akhirah. Na waye gari a rana ta farko ta lahira. Yana sha Imam Hassan shigo garin sai ce masa kamar ka ce ina kwana, an tashi lafiya ko ya kawaye gari? Yace to yau na waye gari a rana ta farko ta tafiya lahira. An lura? To wa fi akhir yawmin min ayyamid dunya, kuma yau na waye gari rana ta ƙarshe a duniya. Sun matsalaba ɗastan ko ɗashtan, a ce ɗashtan, a ce ɗastan. Ya yi nemi a ya ce a kawo masa kwa abin nan tasa, kamar yanzu a ce ka ce a miƙo maka ko roba haka. An lura? Mai ɗan faɗi. Wa kaza a ya taƙayya'u kabdahu, sai Imam Hassan ya fara aman hantarsa fihi, saboda ya nuna Imam Husaini a practical abin da yake faruwa. Yace fa hadha zahirar ruwaya, wannan shine haƙiƙanin ruwayar da ta zo. Walakin al-kabada la yataqayya'u an dariqil fami, duk da ita abin nan hanta ba a amanta ta baki. An lura? Yace wala allaha min ad-dami, abin nan wala allaha min ad-dami ya qadhafaha, ta yiwu ta biyo jini ne, tunda guba ce ta riga ta narkar da ita, ba ta tsaya a hanta ba. Inda a hanta ta take to ba a aman hanta ta baki, sai da ta narke ta zama jini, sannan Imam Hassan ya rinka aman jinin guda guda. Ka gani ko? Ya qadhafaha qita'atan ba'da qita'a, ya rinka amanta yanki yanki tana fitowa daga bakinsa Imam Hassan salamullahi alaihi. Wa kanu bani Hashim haulahu, lokacin akwai bani Hashim suna kewaye tare da shi, kamar yadda wannan zaman da aka yi, to suna tare da shi. Wal Abba wal Hasan wal Hussein da Imam Hussein da Abbas ɗin nan, wa Muhammad bin Hanafiya dan Imam Hassan din ne, kuma mukhayyaman alaihim, ana suna kewaye a wani guri da aka kewaye, yake ce jawun min al'alami wal ahzan, suna kewaye da wani sasanni na raɗaɗi da baƙin ciki. Sun maja'at Zainab, ana haka sai da Zainab ta zo, wasta adanat ad-dukhul, ta nemi izinin ta sallama ta shigo gida, ta ce in shigo, suka ce in shigo. Ala akhiha, ta shiga. Fa adina laha wa jalasat inda ra'sihi, ta shigo ta zauna kusa wajen kan Imam Hassan. Wa huwa yajudu bi nafsihi, Imam Hassan yana jujjuyawa, yana jin jiki. Wa yataqallabu ala firashihi, yana juyawa akan shimfiɗa, yaminan wa shimala, dama da hagu. In ya birgima nan sai ya juya ya birgima nan. Wa huwa taratan, wani lokacin ya za'u yadahu yumna ala Zainab, in ya birgima na wani lokacin hannunsa na dama sai ya dora shi akan Zainab salamullahi alaiha. Kuma ila zalika qalat lil Husain, saboda haka sai da Zainab sai ta ce da Imam Hussein, ya aki ya dan uwana, ta ce masa abin nan asniduhu ala sadrika, kama shi ka jingina shi a jikin kirjinka. Ka gani ko? Yace fadat ruhahu at-tahira, ruhinsa a mai tsarki ta abin nan ta dawo. Kamar misali lokacin da yake haka yakan fita hayyacin yayi kamar ya rasu, sai kuma ya dawo. To akwai lokacin da ya irin hakan, irin wannan suman ya farko. To a wannan dandamali da ake ciki suke cewa shi Mu'awiya ya tsayu a wajen bidafa ilmal, tun kuɗo dukiya wajen ita wannan matar ta Imam Hassan. Wa huwa 100,000 dinar, dinare 100,000 ne ya bata tun fa wancan lokacin. Ma'asammi, kuma ya haɗo da wannan gubar. Ilal Ash'as, ya aiko wa shi wannan Ash'as bin Qais al-Kindi. Wa qala lahu idfa'aha ila ibnatika, ya ce ka baiwa yarka wannan. Wa qul Laha, ka ce mata, idza hiya qatalat al-hasana, ka ce mata in dai ta kashe mana Hasan, a dafa ulaha mi'ata alfa dinara, zan karo mata wani dinaran 100,000, ga yanzu dinare 100,000 ukura ta daban ta musamman, wa uzawujaha min Yazidu, kuma sannan zan aura wa Yazidi ita in ta kashe Hasan. Fa akhadha al-ash'ath al-mal, Ash'ath sai ya karɓi wannan dukiya ma mu tare da wannan guba, wa dafa'ahu ila ibnatihi shi ma Ju'aida, sai bai ita ƴar tasa Ju'aida, fa qamat a fi khidmatil Imam Hassan salamullahi alaihi. Tun daga nan sai ta rungumi wai ita ce mai kulawa da ɗawainiyar al'amarin Imam Hassan, ko ci ko sha ko mai. To tambaya, in aka ce mutum matarsa sai da wani dalili ya faru ta fara masa hidima, tambaya, to da tana yi kenan? Kaga ba ta yi, zaman haƙuri ake da ita. Dare ɗaya sai ta waye gari yanzu ita mata kirki ce, za ta ci gaba da yin hidimomi kala kala, tunda an turo mata da kuɗaɗe, da kuɗin ta ma ta tasarrafi ta haɗa Imam Hassan wasu abubuwa na daban-daban. To shine ta kama wannan abun. Wa azharat lahu al-ikhlas, ta bayyana masa tsantsar soyayya ta fi sabilillahi. Summa amadat ala zalika sammu, sannan tana haka ne sai ta karkata zuwa wannan guba alqati me cin mutunci. Aka ce takobi qati ga yawa jini na wuce, to ita ma wannan guba ce qati'a. Waje alarhu fil labani, sai ta sashi a cikin nono. Wa kana sa'iman, Imam Hassan yana azumi. Walamma afatara wa shariba min zalika laban, lokacin da ya buɗe baki ya sha wannan nono, sarasamu fi badani, sai wannan guban ta ratsa shi. Imam Hassan yana sha ta ratsa shi kamar yadda muka kawo a baya. Summa da akhihi, sai ya sa aka kira masa Imamul Husaini salamullahi alaihi, wa wasahu bi wasayahu, sai ya fara masa wasiya. Wa atahu mawarithal Imam, sai ya bashi duk wani kayan gado na imama, ya bashi komai yanzu na imamanci, ya ce yanzu kai ne imami. Wa nasabahu alaman linnasi, kuma ya nasabta shi ya zamo shine alamin wanda suke tare da annabi, bayan kaman can da manzo Allah ya ce ni ne aula ga dukkanin mumini akan kansu, bayan ni sai kai Ali, bayan Ali Elisa ba har zuwa kan, to shi ma Imam Hassan ya haka. Wa nasabahu ya zama alaman linnasi, kuma wa amura ikhwanahu, ya umarni ɗan uwan sannan da ake tare, wa auladahu da 'ya'yansa, wa shi'atuhu da masoya, bi da'atil Husaini, ya ce yanzu ni dai ƙarshe na ya zo, ku miƙa mu baya a kuduwa ga Husaini. Sun maƙala, sannan ya ce usika ya aki bi ahli, ya ce ya ɗan uwana ina maka wasiki da iyalaina, ka gani ko, wa auladi da 'ya'yana, ka gani ko, khairan, ina maka wasiki mu ji alheri, mu ga alheri, a tabbatar suna kan alheri, ka gani ko. Sun mabakal Hussein, sannan sai Imam Hussein ya fara kuka hatta ugma alai, har sai da Imam Hussein ya suma da ya fara kuka da ya jin wannan magana ta Imam Hassan. Sun manta baha faƙala al Hassan, Imam Hussein da ya suma sai ya farko, sai Imamu faƙala lahu Hassan, sai Imam Hassan ya ce masa abin nan, ya akhi, ya kai dan uwana, la tahzin, kakkai bakin ciki, fa inna musabika azam, ai lokacin bakin ciki bai ba, abin da zai same ka ai yafi wannan abin da duk wannan aman hanta da kake gani ina yi mai sauƙi ne akan abin da zai same ka min musibati, sama da musibata. Fa innaka tuqtalu, kai fa za a kashe ka ne ya aba Abdullahi, ya baban Abdullahi, bi shattil furat, a bakin korama, a dasha nan. In aka ce mutum an kashe shi a bakin korama amma kuma cikin kishirwa, ya ka gani? Ka san azabar kishirwar tafi. Kamar mutum ne a ce ya mutu zai buɗe baki, bai buɗe bakin ba misali, sai ce kai fa kai ne za a kashe ka a bakin korama kana mai tsananin kishirwa, ga kishin ga azaba, kuma an hana ka ga ruwa kana gani kuma mai kyau, ma'ul furat ma ake kiransa, ruwan garai, sunan ruwan korama ta yi fice a wannan yankin, ka gani ko. Yake cewa mazbuhan, kuma sannan yanka ka fa za a yi, ka gani. Ya alo sadaraka ashaq al'umma, kuma tsinannen al'umma ya hau kan kirjinka ya zauna ya rinka gaggaya maka Miyagun maganganu. Ka gani ko? Watun saba harimuka, sannan kuma za a ribace duk harimuka, ma'ana matanka da 'ya'yanka gaba ɗaya zai zama an ribace su. Alal jimali, akan raƙuma, bi gairi ghita'in wala wada'i, raƙumin da babu taiki, babu akumari, ba shimfiɗa. Abin nan akumari shine wani abu mai kaman fulo da ake ɗorawa. Ka gani ko? Waɗa'in shine abin da za a ɗora bayan an sa, ko masu hawa doki in sun sa sirdi, ai akwai abubuwan da ake jijjibga kala kala, ɗaya bayan ɗaya, kowanne akwai sunansa. Ya ce to su za a ɗora su akan raƙuman da ba sirdi, bari mu ce raƙumin da babu sirdi, haka za a yi wa 'ya'yanka da matanka. A gani kamar yanzu a ce an yi mutane a mota a kori kura, motar ice, a zama mutane a motar ice kuma a bi ta cikin gonaki ana ta gudu da su. An lura? To kamar haka. To shine ya ce fa inna abin nan wa ra'asaka kuma alal qanat, sannan kuma ga kanka a jikin sanda. Fa ya laitani kuntu ma'aka. Imamu Hassan ya ce ina ma a lokacin da za a yi ma wannan ina tare da kai, a min irin naka, wannan nawa kaɗan ne, ina ma ina tare da kai, inji Imamu Hassan. Fa bakal Husayn, Imam Hussein ya ƙara fashewa da kuka, wa ƙala ya ce ya akhi, ya ɗan uwana, ya izzu alayya firaqika, rabuwa da kai bayan da za a yi haƙura ta min girma, rabuwa da kai ta min girma, ai ba zan yi haƙura ba, ban ni kawai ne kuka. Ka ji faɗin wa'azin da ya maza. Sun martafa'at al-aswat bil buka, sannan duk gurin, duk gidan gaba ɗaya aka fashi, kowa ya kama kuka faɗin maganar nan ta Imam Hussein cewa shi ya ji abin da Imam Hassan ya faɗa, amma rabuwa da Imam Hassan bayan da za a ce shiru bai yi kuka ba, ba zai yiwu ba. A gani ko? To shine yake cewa gida ya guntsume da kuka, wan nahib da hargagi min Ahlul Bait alaihi salam, daga iyalan gidan annabi, wa ikhwanihi da ƴan uwansa. Sun maƙala, sannan ya ce astaudi'ukumullah khalifati alaikumullah, ya ce ina haɗa ku da Allah, halifa na a cikin ku shine Allah. Ma'ana Allah yana nan ko ni na tafi, ku yi haƙuri, na bar ku da Allah. Ma'ana ka san akwai abin da mutum zai faɗa in an ce an baka da Allah, in an muna na mutum ai yakan ce an bashi da Allah ko. To dan ku rasa ni ku damu, kuna da Allah. Haka Imamu, ku duba wannan irin tawakkali da imani da madogara da Imamu Hussein ya ɗauki Imamu Hassan. Amma yanzu Imamu Hassan ɗin ne yake ce masa ya daina kuka, ce ba zai iya daina kukan rabuwa da Imamu Hassan ba. Ya ce masa ina maka ban kwana, ina maka albushi, na bakku tare da Allah, khalifa ta a cikin ku shine Allah, wa huwa hasbi, kuma ya wada ya isa mini, ya isa, ma'ana kuna da komai, na bar muku Allah, duk abin da kuke tunanin zan yi Allah ba zai manta da ku ba. Wa ni'mal wakil, ya ce kuma madalla da wakili in ya zama shine Allah. Sun masarassanmu, bayan Imamu Hassan ya suman nan ya kuma dawowa ya gama wannan bayani, sai wannan sammun ta ƙara motsawa da ɓacin rai da takaici ganin tashin hankalin su Imamu Hussein da dukkanin Ahlul Bait gaba ɗaya. Wannan abu sai ya ƙara tayar masa da hankali. To kuma ita guba bisa al'adarta tana fakewa, in wani ɗan abu kaɗan ya samu mutum sai ta motsa. To wannan ɓacin ran da ya ƙara ta sake shi, ta ɗan kwanta, ya farfaɗo, ana duk buga ta aman hanta duk yayi, amma ta sake sai da ya gama wannan wasicin. Ƙarshen wasicin ce kukansa da hargagin Ahlul Bait da yaran gidan, sai hankalin Imam Hassan ya tashi, sai kuma guba ta ƙara motsawa fi badnihi ash-sharif, a jikinsa. Wata gayyara launuhu, kamannin Imam Hassan gaba ɗaya ta canza, domin an ce jikinsa sai da ya dawo kore saboda bala'in gubar da yake yi da ta ratsa shi. Wa akhadha yattaqi kabdahu, ya ci gaba da wannan aman hanta cikin nasa, fi dashtin, a cikin wannan tasa. Wa huwa yajudu fi nafsihi, yana jujjuyawa da kansa, ya birgima nan, ya birgima nan, ya juya nan. Ka dai auna kaga ko kai ne in kana yin ciwon ciki, to mutum ya auna ya gani, to balantane kuma ciwon ciki irin wannan nasu na guba na musamman. Wa ya taqallabu ala firashi, yana birgima akan shimfiɗarsa, yaminan wa shimalan, dama da hagu. In ya kwanta da dama sai ya ji ba daɗi, ya komo hagu sai ya ji ba daɗi. Wa akihil Husaini munhaniyan alaihi, sai Imam Husaini ya duka a kansa, Wa huwa yunadi, yana kiran wa akhahu wa hasanahu wa asafahu alaika ya aba Muhammad salamullahi. Imam Hussein ya duka a kansa yana faɗin waɗannan kalmomi. Haka Imam Hassan salamullahi alaihi ya zamo ya cika. Sai kuma bala'o'i suka taso Ahlul Baiti a garin Madina. Ga Imam Hassan ya rasu, ga kabarin kakansu, shi ma na ji Shehu na gidan Bulo ya yi magana akan kabarin nan ko ɗakin mahaifiyarsu, ɗakin sai da Zahra, wanda aka ce ɗakin wata ne. Imam Hassan ya yi shahada, za a kai shi kusa da kabarin manzon Allah. Wata ta ce ba ta yadda a binne mata maƙiyinta wai a ɗakinta, kuma ba ɗakinta ba ne ba. Bai ta yadda a binne mata maƙiyinta a ɗakinta ba. Ta turo yaranta da suka zo, kamar yanzu a ce suka buɗe wuta a wajen jana'izar Imam Hassan. An zo an kawo shi kabari. Akwai mai rubutun tarihin cewa Imam Husaini a wa'adin Allah ne ya kawo shi har ya zo Karbala, amma tun lokacin shahada Imam Hassan ya kamata a ce ya yi shahada, domin an yi masa harbin da ya kamata ya shahada a nan da kibiya. Tunda gaba ɗaya cikin makaran nan sai da aka cika ta da kibau fa. Kan gawa Imam Hassan fa salamu alaihi, an zo da ita ƙofar masallacin manzo Allah, za a shiga da ita ɗakin babansu ne, ba ɗakin kowa ba ne, ƙwace aka yi. Amma wata tace bata yadda abin ne mata maƙiyinta ba a cikin ɗakinta, ka gani ko? To sai ya zama tana cewa aka sa aka buɗe wuta a wajen nan, dole binne Imam Hassan a kusa da manzon Allah ya gagara. Sai baki aka je aka kai shi kusa da kabarin Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Kuma sai da aka yi zaman sake cirewa jikin Imam Hassan kibiyoyi waɗanda aka harbo kan makararsa ba, ana fa jana'iza fa jama'a. Kuma duk waɗannan fa musulmi ne suka yi imani da Allah da Annabi. To yanzu Shehu na Jambul, waɗannan da suka buɗe a Imam Hassan wuta, su ma duk ƴan Shi'a ne suka buɗe musu wuta. Oh, masallacin manzon Allah, wadda ta ce ba za a binne Imam Hassan a ɗakin, wai ɗakin ta ne, ita ma ƴan Shi'a ce ta sa aka harbi Imam Hassan. To mutum yi wa kansa adalci, je a yi karatu kuma a yi adalci, ka gani ko? To waɗannan abubuwan haka aka yi. Duk wanda suka je wajen jana'izar Imam Hassan ba wanda ba a raunata shi ba da harbi na kibiya, amma saboda sabati na iyalan gidan manzon Allah. Kuma shi ma kaga wannan darasi ne, ka gani ko? In dai ba shahada suka gaba ɗaya ba, madauka ga wannan bata faɗo ƙasa ba, tana hannunsu ake harbin suna tafiya da ita, kibiya a jikinsu, kibiya a jikin gawar Imam Hassan. Haka suka isa da ita, yadda suka je inda asibin ne suka hidiman ciccire, suna cire kibiya suna kuka. Ka gani gawa ba jama'a kudu ba wani ba, amma sai da aka yi masa raba-raba kamar bayan beguwa saman ita makaras, inda a ce za a wata tamsiriya, in aka yi wa makarar Imam Hassan sai ka yi kuka lafiya. To ba mu ce ya mutu lafiya a gida ba, amma duk da aka sai da aka biyo shi da wannan harba harban, to nan gun Imam Hussein ba ƙaramin raunuka aka yi masa ba da kibiyau a jikinsa, amma Allah bai kaddara zai shahada a wannan lokacin ba. To wannan alal akalla shine abin da ya faru dangane da abin da ya shafi juyayi na zaluncin da aka yi a Imam Hassan, kuma har yanzu ba a gushe ana zaluntarsa ba. Kuma aka ci sai suna yawan magana a duniyan abin da ya shafi mazhabin Albeti ma, akwai abubuwa da daman gaske da har yanzu al'umma ba san shi ba wanda Imam Hassan ya haɗu da shi. Yanzu ko da wannan zama da aka yi da Muawiya, Imam Hassan yana bayyana musu hanyoyi wanda ya kamata a bi. Kaga shi ma ai ba ƙaramin gumurzu ba ne ba aka yi. To insha Allah ina tunanin mu yada zango a nan gurin, mu yi karanta ziyara, sai ya zamo abin ganna shine na ƙarshe ko ziyarar Imam Hassan ko salatin nan za mu ƙara karantawa na jiya kenan, sai ya zama na ko ziyarar Imam Hassan. To bari mu karanta abin nan, abin da ya shafi ita ziyara. Ina tunanin ziyara ita ce kamar ta zo a matsayin salati. Da mana abuwa mu karanta abin ganan ɗin ko salatin kamar yadda muka karanta shi jiya a wannan ɗin Imam Hussein. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi wal ladina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على الحسن والحسين أبديك ووليك وبني رسولك وسبدئ الرحمة وسيد شباب أهل الجنة، أفضل ما صليت على أحد من أولاد النبيين والمرسلين. اللهم صل على الحسن بن سيد النبيين وسي أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن سيد الوسيين. أشهد أنك يا ابن أمير المؤمنين أمين الله وابن أمينه، عشت مظلوما ومضيت شهيدا، وأشهد أنك الإمام الزكي الهادي المهدي. اللهم صل عليه وبلغ روحه وجسده عنا في هذه الساعة أفضل التحية والسلام. اللهم صل على الحسين بن علي المظلوم الشهيد قتيل الكفرة وطريه الفجرة. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. أشهد موقنا أنك أمين الله وابن أمينه، قتلت مظلوما ومضيت شهيدا، وأشهد أن الله تعالى الطالب بثارك ومنجز ما وعدك من النصر والتأييد في هلاك عدوك وإظهار دعوتك. وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيل الله وعبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين. لعن الله أمة قتلك، ولعن الله أمة خذلك، ولعن الله أمة ألبت عليك، وأبرأ إلى الله تعالى ممن أخذبك واستخف بحقك واستحل دمك بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. لعن الله قاتلك، ولعن الله خاذلك، ولعن الله من سمع واعيتك فلم يجبك ولم ينصرك، ولعن الله من سبى نساءك. أنا إلى الله منهم بريء وممن والاهم ومالاهم وأعانهم عليه. وأشهد أنك والأئمة من ولدك كلمة التقوى وباب الهدى والأروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد أني بكم مؤمن، وأشهد أني بكم مؤمن ومؤمن بكم وبمنزلتكم موقن، ولكم تابع بذات نفسي وشرائع ديني وخواتيم عملي ومنقلبي في دنياي وآخرتي. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ابعث أجر مجلسنا هذا إلى أرواح النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، إنك على كل شيء قدير. على من تولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعالى وحاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.